Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Kallabi Tsakanin Raguna, wanda yake mallaki ne ga Mai Dambu. Yanzu ko za mu ci gaba kashi na 14. Haka aka kuma kai saƙon, Sarki Bello bai ce uffan ba domin yana buƙatar Galadima. Abin sai ya haɗu mishi 10 da 20, abu ya masa tsanani, don haka ya tura sarkin gida cikin sirri har Sokoto domin ya taso Galadima. A can abubuwa ne masu yawa suke faruwa da shi, don haka gabaki ɗaya sai ya nemi ya rasa tunaninsa. Dole yana buƙatar wanda zai bashi shawara akan halin da yake ciki. Dole ba zai ci gaba da zama haka ba, dole ne ya ajiye ko da kwarkwara ce. Kuma yadda suka kawo hujjarsu sai ya kasa magana. Matuƙar aka baka auren mace ba za ka mata adalci ba, amma idan aka baka kuyanga ko kwarkwara dole za ka sauke nauyinta domin za ta fi Fulani Aminatu baka lokacinta. Don haka a matsayinmu na manyan fada mun yanke shawarar baka kwarkwarori daga kowace gida. Idan kuma kana ganin abin da muka yi ba daidai ba ne, to ka ba su Aminatu, domin kowa ya san ƙasar Sahil matsafiyar ƙasa ce da suka yi imani da tsafi. Yaƙi da su kamar yaƙi ne da rundunar baƙaƙen ifiritai. Don haka ka ba su ita, ai shi ma Sarki Shehu Usmanu yana cewa ‘yar shi tana da abin da Arkan yake nema. Suka baka aurenta, me yasa bai bata tsaro ba? Matukar zaka shiga kasada saboda ita, dole ka amshi batunmu ko ka janye daga shiga yaƙinka, ka bashi ita su tafi. Da wani irin tashin hankali yake kwana yake tashi, ba wai dan bai da ƙarfin ƙwatar komai ba ne, ko ba zai iya tsayawa Aminatu ba ne, sai dai kuma yadda suke haɗe kai da matuƙar tashin hankali, domin ƙiri-ƙiri suka juya mishi baya, kawai abin da suke so zai yi. Dab hakan baki ɗaya ya kuma ruɗewa fiye da farko. Gashi babu Galadima, shi ma an can Galadiman addu'a yake Allah ya sa kar ya amince da buƙatarsu, domin akwai son rai a cikin shi. Ba Sarki Bello suke son yaƙa ba, tarayyar shi da Aminatu kawai suke son yaƙa. Ya jima da sanin haka tun tafiyar su Gombe, suka nuna ba su son shi da Aminatu domin baya fahimtar komai idan aka ce Aminatu tana nan, gani yake kamar dan ba ta kasance ɗaya a cikin su bane, amma bai ga abin tashin hankali a cikin lamarin ba. Yau kwana 7 kenan da ta sanya shi a idanunta. Ya zabge sai tarin kasumba. Da sallama ta shiga cikin ɗakin shi, yana kwance kasancewar yau Laraba. Kallon fuskar shi ta yi tana tafiya hankali don ba ta son ya farka. Kallon shi ta yi na wani lokaci sannan ta shiga banɗaki ta ɗauko tasa da ruwa sai sabulu. Tana zuwa ta ja wani ƙaramin adaka ta ɗauki aska. Kallon shi ta yi ta zauna a gefen gadon. Sannan ta goga mishi sabulun da ruwa ta fara yi mishi askin ƙasumbar da ya tara. Cikin kulawa da tattalin shi take yin komai. Yana kallon yadda ta wani rami ta ƙara yin kyau sosai. Da ta ga mai masa sosai ta ga shi ma ya yi mata kyau da aka yi masa aski. Ya lura a lokacin take tashin 'yan matancinta, a hankali take askin har ta kusa ƙarewa, bata yi zato ba balle tsammani, kawai ta ji ya riƙo hannunta. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke tana kallon shi. Na saka ki ne? A hankali ta ajiye askar. Barka da hutawa ranka ya daɗe, ta faɗa fuskar ta tattare da damuwa. Yawa 'yan mata, murmushi ta yi mai ciwo sannan ta shanye tana kallon shi. Akwai wani abu ne? Ya tambaye ta yana mai tashi zaune bayan ya ɗauki madubi. A'a, kallon yadda take wasa da kafafunta yayi, murmushi yayi yana jin wani kalar tausayi take bashi, wato ta yi sabon lalle shine ta zo ya gani. Tashi ya daga gadon ya nufi banɗaki, ya jima sosai sannan ya fito ɗaure da wani ƙaton mayafi kamar amawali a ƙugun shi. Ɗago kai ta yi ta kalle shi tana masifar ƙaunar shi haɗi da kewar shi, wani irin mahaukaciyar kewar shi take yi. A hankali yake tafiya ta ƙurawa surar mijinta idanu. Yadda yake tafiya irin ta cikakkun maza ce masu tsananin guzari da lafiya. Miƙewa ta yi ta nufi wurin da kayan shi suke, ta kuma ɗauko wani amawalin ta nufe shi cikin nutsuwa haɗi da wani taku kamar ba za ta iya tafiyar ba. Ilahirin jikinta wasu mahaukatan motsawa suke. Ƙura mata idanu ya yi har ta iso gaban shi, ta fara goge mishi ƙirjin shi mai ɗauke da wasu tarin ƙwanji da gargasa.
Janyo ta yi ya manna ta da ƙirjin shi, yana tuna yadda komai ya faru har ya wuce shekarun baya. Yarinyar nan da aka kawo babu komai a ƙirjinta, yau ita ce a gaban shi cikakkiyar mace mai nutsuwa da tarin darajojinta. Miƙar da ƙafarta ta yi alamar za ta ƙara tsaho domin goge mishi kanshi. Ai kuwa ba zato kawai ta ji ya ɗauke ta cak. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta ci gaba da goge mishi. Tana gamawa ta fara alamar za ta sauka, bai dire ta ba sai saman lafiyayyen gadon shi. Ya zaunar da ita yana kallon yadda take ƙoƙarin ɓoye damuwarta. Na san kin ji labarin abin da yake faruwa. Damƙe amawalin ta yi ta ƙura mishi idanu kafin ta sake murmushin da ke ɓoye damuwarta. Kamar sun fi ka gaskiya ne. Bai zaci haka daga bakinta ba, ya ƙura mata idanu. To ko sun fi ni gaskiya, shi mahaifina ya san da haka ai ya haɗa ni da kai. Sannan me yasa bai riƙe ni ba ya aurar da ni gare ka? Me yasa ya baka aure na bayan ya san akwai wannan yanayin a tare da ni? Fuskar shi ya kai daidai fuskarta ya ce mata, ƙaddarar su shi ya sa shi tunanin idan ya haɗa mu, Allah zai bani ikon kare rayuwarki da darajarki. Hawaye ne ya zubo mata tana kallon shi. A'a, son zuciya ce. Ya tsari hannunsa ya kai bakinta yana gogawa, sannan ya miƙe. Amawalin ƙugun shi ya faɗi ƙasa. Bata iya ɗago kai ba saboda kunya. Sun buƙaci ka ba shi ne, shi ne kagi ta kuma tambayar shi. Murmushi ya yi tare da cewa, matar da nake so zan ba wa wasu 'yan iska? Ke ko bawa ba zan ba su daga wannan masarautar ba, ballantana ke da nake tsananin ƙauna. Don haka idan za ki kwanta ga amawalin nan, ki shiga ban ɗaki ki wanka. Ya faɗa yana ci gaba da aikin shi. Amma ƙwarƙwara fa, idan ka ajiye ta ba zan kuma samun damar kusantar inda kake ba. Juyawa yana kallonta, kanta a sunkuye, takawa ya gabanta ya zauna a gefenta, sannan ya shiga cire mata mayafin kanta da duk wani abin da yake tare da ita. Bai tsaya wata wata ba, ya kwantar da ita, sannan ya ja mayafin ya rufe su. Tana gaban shi, shi kuma yana bayanta. Ba maganar wasa nake ba, wannan maganar na gaske nake yi, rayuwarmu za ka duba. Juyo da ita ya yi da ƙarfin tsiya yana kallonta. Ina yau ce ta tsara miki abin da za ki gaya mun ko? Ina son ka fahimci. Bakin shi ya kai haɓarta cikin ƙwarewa gami da kewarta ya shiga binta. Baki ɗaya sun yi kewar juna, sai ka rasa ita ce ko shi waye ya fi kewar wani, domin yadda suke gurza juna kamar sun shekara ba su haɗu ba ne. Don haka sosai yake murzarta yana kuma haƙe ta lungu da saƙo na jikinta. Sosai ya gauraya mata lissafi sai da ya hana ta sake furta komai, sannan hankalin shi ya kwanta ya bata kan shi da rayuwar shi. Sai da ya gama sannan ya koma gefe yana sauke ajiyar zuciya. Na gaya miki bana son kina shiga harkar mulki ko? Buɗe idanu tai tana kallon shi, sannan ta ture idanunta tana sauke ajiyar zuciya. Ƙwarƙwara za ka yi fa, ba kishiya ba, balle ka ce min na amince a zauna lafiya. Baffan kawai ka tura ni wurinsu zai fiye min kwanciyar hankali da ina kallon ka ba ni da iko da kai sai na tambayi ƙwarƙwararka. Tana gama faɗar haka ta fara ƙoƙarin miƙewa, ke ya daka mata tsawa. A matuƙar razana ta zuba mishi idanu. Ki dawo nan ki zauna sai kin maimaita abin da kika faɗa. Akan me zan maimaita? Ai na san dukkanin kunnenka sun ji abin da na ce maka. Ka miƙa ni gare su, idan bana nan za ka iya aurenka, da dai ina kallon yadda za ka ɗauko min ƙwarƙwara ba ni da iko da kai. Laifi ne don na faɗa haka? Ƙura mata idanu yana mamakin yaushe Aminatu ta fara ƙoƙarin yi mishi tsaurin ido. Ya yi kyau, ya faɗa bayan ya ɗauki amawalin shi ya ɗaura, ya nufi banɗaki ya yi wanka sannan ya fito. Ba zan ba su ki ba, kuma a kan idanunki zan kawo ƙwarƙwara har turakata. Bata san lokacin da ta fashe da dariya ba ta ce, eh, me zan yi? Ka zata zan yi wani abu ne? Amma tabbas ba zan kuma haɗa shimfiɗa da kai ba. Ka tafi ka tara bayin gidan nan ka kwana da su. Ƙura mata idanu yayi yana mamakin yadda yarinyar ta haukace mishi. Inna yau ce ta turo ki ko? Yadda ya maganar babu wasa a cikinsa ya sa ta juya cikin fushi. Eh, wani abu ne, ta faɗa bayan ta gama saka kayanta. Babu shakka kin janyo mata masifa domin sai na saka an zane min ita. A tsorace ta juya tana yarfe hannu. Wallahi ba ita ba ne. Kawai dai ni ce na kawo kaina. Wallahi Inayo bata san komai ba. Tura ta banɗaki yayi ya shiga shiryawa. Yana mamakin kishi irin na Aminatu domin babu abin da ya saka ta wannan faɗar da shi sai tsananin kishi. Yana gama shiryawa ya fita bai kuma bi ta kanta ba ya nufi fada. Suna kuskus ne amma ana ganin shi suka yi shiru. Sarkin yaƙi, a shirya min yaƙi ni kaɗai, ya batun ƙarin mata? Bana buƙata Kuma dama an gaya musu an ga Fulani Aminatu ta shiga sashinsa. Akan me? Suka tambaye shi baki a haɗe. Akan babu wanda yake da iko da ni sai Allah. Don haka kar a kuma mun maganar wata mace, Aminatu ita kaɗai ta wadatar da ni. Takaici ya sa suka shiga miƙewa za su bar fadar. Kar ka manta babu sarkin da aka taɓa kai wa wannan lokacin bai da zuri'a sai kai. Idan har ka shiga yaƙi domin ta, to abu na gaba, matuƙar ka dawo a raye, dole ka nemi wacce za ta haihu da kai. Haihuwar nan dole ne? Ya tambaye su a matuƙar tsawaci. Dole ne, domin ba za mu zauna da bakirariya ba. Mun ji ka shiga yaƙi, amma dole ka nemo wacce za ta haifa mana magajin gobe. Idan ba haka ba za mu yaƙi masarautar Gombe kamar yadda suka ci amanar amincin mu ba su gaya mana me ke da baibaye ga rayuwar 'yarsu ba. Shiru yana fatar kafin ya sare kan sarkin yaƙin Sahil, Galadima ya iso. Kusan hakan aka rabu rai babu daɗi. Ko da ya koma ya same ta a kwance, same ta tana bacci. Ita ma tana cikin damuwa kenan, ya faɗa a cikin ransa. Shin ya tambaye ta? Har inda take tsaya, sai kuma ya ƙyale ta ya koma babban zaure yana kallon abincin da ake shirya musu na musamman. Inayo ce ta jagoranci kowanne abinci. Tana gama ba su umarni ya ce mata, "Inayo, me ke damun yarki ne?" Shiru ta yi, sannan ta ce mishi, "Ana tunzura ta ne da magana marasa daɗi." "Waye?" "Ajuji." "Ya yi kyau, amma ki gaya mata borinta da rigimata ba za su sauya komai ba, don Allah ba na son tana haka," ya faɗa yana ɗaukar kofin da aka zuba mishi ruwa. "Insha Allah zan faɗa mata." Ɗago kai, "Kar ki mata faɗa domin ban shirya jin rigimarta ba," ya faɗa yana ci gaba da cin abincinsa. "Insha Allah ranka ya daɗe." Sannan ta fita daga zaura. Faɗa suke da wata mata da ta shigo cikin gidan da tsohon ciki a matuƙar tashin hankali. Wasu mutane suka janyo ta waje, aka shiga rufe ƙofar masarautar. Ga Baffa matsaye, kuka take da ihu tana kiran shi. Tun tana yin abin a cikin barci har muryarta ya fito, ihu take yi sosai a fili. Yana cikin cin abinci ya sake ya nufi inda take cikin sauri ya same ta, sai kuka take tana miƙa hannu. Miƙa hannunsa ya yi tare da sakawa a gefen fuskar shi, sannan ya sumbaci hannunta. "Fulani na, gani nan a gabanki." Bude ido ta yi tare da kallon shi, bata san lokacin da ta rungume shi ba, tana wani irin kuka mai mugun ciwo da taɓa zuciya. "Bafam, don Allah kakka bari su raba ni da kai, mutuwa zan yi idan har na rabu da kai," ta faɗa a cikin matsanancin kuka. Rike hannunta yana ƙara jin wani irin ƙaunarta na ratsa duk wani lungu da saƙo na zuciyarsa. Rungume shi ta yi tana kuka sosai, hannun shi ya kai bayanta yana bubbugawa alamar rarrashi. "Ki bar kuka, idan Allah ya kaddara abu babu mai iya kauce mishi. Kin ji minani na?" "Bafam, tsoro nake ji, kullum tsoro nake ji kar su raba ni da kai. Dan Allah kar ka bari su raba ni da kai. Dan Allah Bafam." Yadda take kuka ba ƙaramin al'amari bane a gare shi. "To insha Allah babu abin da zai faru," ya faɗa yana wasa da sumar kanta. Tun ranar bata kuma samun nutsuwa ba sai ranar Juma'a da ta bar ɗakin shi domin zuwan baƙonta. A ranar Allah ya nufa Galadima shi ma ya dawo. Idan ka ga yadda suka damu, kallon Galadima ya sannan ya ce, "Na yarda haihuwa na Allah ne, amma yadda suke ƙoƙarin ganin sun raba ni da ita shine zuciyata ba za ta iya ɗauka ba. Galadima, don Allah ka yi wani abu." Shiru yayi kafin ya ce mashi, "Ka yi haƙuri, tun da sarkin gida ya kai mun batun na shiga damuwa. Wannan shine adadin lissafin ƙaddararta, babu wani abin da zan iya yi domin kare ta ko hanawa. Sannan kamar yadda kake son haihuwa ba zai zo cikin sauƙi ba, don haka ka amshi buƙatar su tunda dole ka kare rayuwarta." "Kana nufin in karɓi ƙwaƙwara da suke son bani?" ya tambayi Galadima tare da riƙe hannun shi, idanunsa na cike da ƙwalla mai tarin yawa. Gyaɗa mishi kai yayi, shi ma hawaye na zuba daga idanunsu baki ɗaya. "Me yasa sai ita?" ya tambaya cikin wani irin tashin hankali. Galadima shi ma zama yayi tare da sunkuyar da kanshi. "Na tafi lardin Sokoto ne domin dakatar da wani abu. Alhamdulillahi, abu na gaba shine ba zan iya komai a tsakaninku ba. Kai ne kake da wuƙa da nama. In ma a yi nasara a kan ka, in ma kuma a yi a kanta. Ni kuma, eh, kai ne na gaba." "Galadima, wai me yasa kake mun magana a dunkule? Ka gaya min me yake faruwa ne." "Ba magana nake maka a dunkule ba, wallahi ban san dalilin ba, amma babu makawa za su iya bi ta kanka." Nuna kan shi yayi da ɗan yatsan shi. "Ni kuma, kowane mutum yana bincike kafin ya aiwatar da ƙudurin shi. Don haka ka yi ƙoƙarin ganin ka shirya.
Miƙewa Sarki Bello ya tare da cewa, "Wannan zancen banza ne, tunda ba za ka yi min bayani yadda zan fahimta ba, sai kuma ka yi." Baki ɗaya dawowar Galadima ba ta mishi amfani ba, domin duk yadda ya so kare Aminatu, sai ya samu Galadima ya ƙi bashi goyon baya domin kawo ƙarshen lamarin. Sai ya ƙara fahimtar kamar ai da hannun Galadima a cikin abin da ake musu, don haka a zuciya ya shirya domin tunkarar maƙiyan Aminatu. Idan ya gama da su, zai dawo kan mutanen fadar shi. Ana gobe zai tafi yaƙin bayan sallar isha, tana zaune a gaban shi. "Baffam, kame alkawarin za ka dawo a raye," ta faɗa bayan ta kife kanta a ƙirjin shi. "Insha Allah zan dawo miki da yardar Allah. Zan dawo kamar yadda na tafi." Baffam, ta kira sunan shi cikin shashshekar kuka. Hannunsa ya kai fuskarta ya shafa. "Ba zan bari a ci mutuncinki ba, kuma ba zan taɓa amincewa ba a keta alfarmarki. Ina son ki sosai, Aminatu." "Baffam, insha Allah zan haifa maka yarinya kyakkyawa kamar ka, a yi mata irin wannan tsagon naka. Ina son ta kasance mace jaruma kamar kai, ta zama mai haƙuri kamar ke," ya faɗa yana sumbatar goshinta. Yau ne ranar farko da ta kalli cikin idanun shi tana son gaya mishi abin da take ji a kansa, amma kuka da shashshekar da take yi sun hana ta isar da saƙonta. Magana take son yi, amma ta kasa. Hannun shi ya kai wuyanta, ya janyo ta hankali, ya shiga sumbatar bakinta, kamar ya haɗa jikinsa da ita ya ƙanƙame ta haka yake ji. Masu sauraro, bar mu kwana nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum, sai ku shirya ganin gwabzawar Sarki Bello da maƙiyan matarsa Amina.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.